A labaran za ku ji cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya rattaba hannu kan kasafin kuɗin shekarar 2025. A kuma labaran za ku ji cewa gwamnatin jihar Bauchi ta ba da hutun makarantu na tsawon makonni 5 saboda gabatowar watan Ramadana. Daga ƙetare a labaran za ku ji cewa shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya gode wa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump bayan ganawar da suka yi a fadar White House. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin. Sunana Sadiqa Umar Mai Malari, ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Yau Asabar 1 ga watan Maris ɗin shekarar 2025, ga labarin bi da bi. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sanya hannu kan kasafin kuɗin ƙasar nan na shekarar 2025 da ya kama Naira tiriliyan 54.99. Kasafin kuɗin na wannan shekarar ya zarce na shekarar da ta gabata wanda aka yi a kan Naira tiriliyan 27.5 da kashi 99.96 cikin ɗari. Shugaban ya sanya hannu kan kasafin ne a fadarsa da ke babban birnin tarayya Abuja, inda ya ƙara yawan kasafin na farko da shugaban ya aike wa majalisa na Naira tiriliyan 49.7. A ranar 13 ga watan Fabrairu da muke ciki ne Majalisar Dokokin ƙasar ta amince da kasafin bayan muhawara a kansa, inda ya tsara kashe Naira tiriliyan 14.32 wajen biyan bashi, inda manyan ayyuka za su laƙume kimanin Naira tiriliyan 23.96. Kotun Ƙoli ta umarci Babban Akanta da Babban Bankin ƙasar nan wato CBN da su dakatar da kasafin kuɗin jihar Rivers har sai gwamnan jihar ya gabatar da kasafin kuɗi a gaban halastacciyar majalisar jihar. Alƙalan kotu su biyar ne suka yanke wannan hukunci, inda kotun ta ce Martins Amaewhule ne sahihin shugaban majalisar. Wannan ya kawo ƙarshen lokaci mai tsawo da aka kwashe ana shari'a tsakanin ɓangarorin biyu kan rikita-rikitar siyasa a jihar. Haka kuma ana ganin wannan mataki a matsayin wata nasara ga ɓangaren ministan Abuja Nyesom Wike kan gwamnan jihar Siminalayi Fubara. A gefe guda kuma, a wata shari'a daban, kotun ƙolin ta soke zaɓen ƙananan hukumomin jihar da aka gudanar a ranar 5 ga watan Oktoban shekarar 2024. Mai shari'a Jamilu Tukur ya ce zaɓen, wanda hukumar zaɓen Rivers mai zaman kanta ta shirya, ya saɓa da sashe na 150 na kundin tsarin zaɓe na ƙasar nan. A wani labarin kuma, gwamnatin jihar Bauchi ta ba da hutun makarantu na tsawon makonni 5 saboda gabatowar watan Ramadana. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da ma'aikatar ilimi ta jihar ta fitar. A yayin zantawa da manema labarai, ofishin yaɗa labarai na ma'aikatar ilimin jihar, Donald Dimme ya ce hutun yana nan a cikin kalandar makarantar na zangon karatun shekarar 2024 zuwa shekarar 2025. Ya kuma bayyana cewa hutun makarantun zai fara ne daga 1 ga watan Maris zuwa 5 ga watan Afrilu. Maina ya kuma bayyana cewa hutun ya shafi duk wata cibiyar koyarwa ta jihar da suka haɗa da makarantun gwamnati da masu zaman kansu, ƙarama da kuma babban sakandare, har ma da makarantun gaba da sakandare na jihar. Sai dai wasu mutanen na nuna damuwarsu game da wannan hutun da aka bayar na tsawon makonni 5 a jihar ta Bauchi, duba da cewa jihar na ɗaya daga cikin jihohin da yara ba sa zuwa makaranta. Daga ƙetare, shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya gode wa takwaransa na Amurka har sau da yawa bayan ganawarsu a fadar gwamnatin Amurkan. Hakan na ƙunshe ne cikin wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na X, wanda a da aka fi sani da Twitter, jim kaɗan bayan barinsa fadar White House. Cikin saƙon nasa, Shugaba Zelensky ya ce Ukraine na buƙatar kawo ƙarshen yaƙin domin samun zaman lafiya. Ya kuma bayyana cewa ƙasarsa na aiki domin cimma hakan. A nan kuma, gwamnatin mulkin sojin Nijar ta rage wa ma'aikata lokacin aiki albarkacin watan Ramadana. Hakan ya biyo bayan wata doka da ministan ƙwadago ta jihar Madam Aissata Abdullahi Tunde ta yi wa kwaskwarima kan lokutan aiki da zarar watan azumi ya gabato. A inda ma'aikatan ƙasar da watan Ramadan za su na zuwa aiki da misalin ƙarfe 8 na safe su tashi ƙarfe 4:30 na maraice daga ranar Litinin zuwa Alhamis, maimakon ƙarfe 5:30 da ake tashi kafin azumi. Ranar Juma'a kuma ma'aikatan ƙasar za su tashi daga aiki da misalin ƙarfe 1 na rana. Duka-duka a ƙarshen labaran duniya kenan, amma kafin sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu.
A labaran tun da fari kun ji cewa Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sanya hannu kan kasafin kuɗin shekarar 2025. A kuma labaran kun ji cewa gwamnatin jihar Bauchi ta ba da hutun makarantu na tsawon makonni 5 saboda gabatowar watan Ramadana. Da ƙetare a labaran kun ji cewa shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya gode wa takwaransa na Amurka Donald Trump biyo bayan ganawar da suka yi a fadar gwamnatin Amurkan ta White House. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta Facebook, YouTube, TikTok da kuma shafinmu na Instagram ko kuma Twitter wanda a yanzu ake kira da X domin samun rahotanni, shirye-shirye da kuma labaranmu da zarar an ɗaura. Bisalam.